Cin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci, musamman ma masu bibiyar wannan shiri namu na Muradin Zuciya. Idan mai sauraro na biye da mu, har yanzu muna cikin ƙayataccen littafin nan mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Da fatan waɗanda labarinmu na jiya bai musu daɗi ba, ya sanya su kuka, ya kuma ɓata musu rai, za su yi mana haƙuri. Tsakanin Asminat da Mai Agogo ba wai suna son ganin Ashna da Jadwal cikin ƙunci da baƙin ciki ba ne. Labarin ne ya zo a haka. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu, sannan a hankali za ku ga ƙarshen Hujaira. Fatan mu dai darasan da ke ciki masu kyau ku ɗauka ku yi amfani da shi, waɗanda ba su da kyau kuma ku yi ƙoƙarin barin su, ku guje musu. Ku biyo ni mu ci gaba da tafiya domin jin yaya labarin namu zai kasance. Murmushin takaici Jadwal yayi ya ce, "Ni ma tambayar da zan miki kenan a matsayin ki na uwa, ina Ashina ta tafi? Dan Allah ina Ashina take?" Kau da fuska ta yi gefe domin a zahirinta da baɗini komai ya tsaya mata, ba ta jin komai sai zafin azaba da tausayi. Sun daɗe cikin wani murɗaɗɗen shiru sannan ya ce, "Goggo, ki gafarce ni, ni zan tafi." A firgice ta ce, "Ina za ka je, Jadwal?" "Gidan Junaid, domin na ga halin da Ashina ke ciki, Goggo." Majinar kuka ta ja ta ce, "A'a, kar ka tafi Jadwal, na san ba can za ka je ba, wata duniyar za ka je saboda ina hango irin bala'in da ke cikin zuciyarka." Hannayenta ya haɗa da nasa ya ja kuka sosai ya ce, "Goggo, wallahi gidan Junaidu zan je, domin an yi fiye da haka a baya, shi yasa a yanzu babu abin da yake bani tsoro, ballantana na yi yunƙurin tserewa. Haka zalika ba komai ke bani tausayi ba, tunda na ga irin ƙaddarar da mahaifiyata ta faɗa sanadin neman duniya, wanda tun daga ranar mu 'ya'yan Banuja muke haɗuwa da matsaloli daban-daban, wanda gashi har yau ba mu kai ƙarshen su ba, saboda irin mugun aikinta. Gashi ta tafi, amma mu 'ya'yanta muna girban abin da ta shuka." Jikinta na barin kuka ta ce, "Kar ka ce haka, Jadwal, daidai da minti ɗaya zuciyata bata taɓa yadda Banuja ta aikata wannan ta'addanci ba. Wallahi Jadwal, ni nake gaya maka, mahaifiyarku Banuja iya sanin da na yi mata, ko kiyashi ba za ta iya kashewa ba." "Ina Goggo, ki shaidi kanki kawai, amma ni na san ba za ki fahimta ba kamar yadda muke fahimta. Rayuwar da Banuja ta gudanar kacokan bala'i ce da jaza'i a zukatanmu mu 'ya'yanta. Yanzu Goggo, menene amfanin uwa mai halayyar Banuja? Ta kashe Goggo Zahida, ni ɗanta zan ba da shaidar wannan. A gabana take murɗa ciki tana faɗar sunan Banuja har ta koma ga Ubangijinta, wanda hakan ne ya jawo mutuwar nakasasshen ɗanta Asiyar. Wallahi yau in na ga mota hankali na tashi yake yi. A gabana ƙasusuwansa suka tarwatse, kakanmu ya haɗiye zuciya ya mutu, ita kuma ta haukace, mu kuma yaranta da ta kawo mu duniya kowa ya ƙyamace mu. Yanzu Goggo, yaya Ashna za ta ji idan ta waiga ta ga an cire budurcinta? Goggo, da mata za su gane da sun bi Allah. Rayuwar Banuja izina ce ga matan duniya masu shiga bokaye. Da zan gansu da na yi musu wa'azi da cewa su waiwayi bayan su, kowane lokaci rayukansu na iya tsinkewa. Shin lokacin da suka tafi menene makomar 'ya'yansu?" Cikin kuka Goggo Asiya ta ce, "Ba na son jin haka Jadwal, domin yana yiwuwa Banuja sawun ɓarawo ta taka. Shi yasa kaddara ta zo yaya Zahida ta kira sunanta. Jadwal, inda zaka fahimta ba za ka bari zuciyarka ta kitsa maka shaidun gaibu ba, balantana har ka yi kokonto akan rayuwar Banuja." "Ba zai yiwu ba Goggo, biri yayi kama da mutum. Mun ga manyan kaddarori fiye da yadda kike tsammani, wanda dukkaninsu kamanceceniya suke da alhakin bayan Allah ne ke fita a kanmu, tunda ba mu yi wa Allah komai ba. Idan ba alhaki ba, me yasa sai mu kaddara ke bibiya?" Shiru tai tana kuka, ya ja da baya baya ya fita, yana tangaɗi yake fita. Tun kafin ya shiga ƙofar gidansu wasu ƙatti suka cafke shi suka shiga da shi falon Hujaira. Sai kaiwa take tana komowa ita da mijinta Junaid. Wani hatsabibin mari ta kai masa cikin hayagaga ta ce, "Ina Ashna?" Bai yi magana ba Junaid ya kai masa naushi da cewa, "Ina take?" Saboda bala'i hancinsa ne ke hawaye. Cikin magagi ya ce, "Ban sani ba." Iskar bakin Hujaira da Junaid suka huro lokaci ɗaya tare da cewa, "Ku saka shi a cikin sarƙar can sai ya faɗa sannan ku sake shi." Ɗagowa ya haɗa idonsa da Junaid, bakinsa na rawa ya ce, "Hausawa sun yi ƙarya da suka ce hannunka baya ruɓewa ka yadda shi, sai dai ka sani Junaid, za ka yi nadama lokacin da bakin alƙalami ya bushe. Menene amfaninka a matsayin uba? Tar da kai wallahi." Murmushi Hujera ta yi ta ji ajiyar zuciya. A fili ta ce, "Ku tafi da shi ɗakin tururuwa." Ɗaki ne da suke ajiye kayan abinci, yana da mugun faɗi da tsawo sosai da kuma duhu. Babu komai a ciki yanzu sai sauro da ƙananun ƙwari. Ɗaure shi suka yi a kwance suna zane shi. Idan ya suma sai su tsaya ya farfaɗo su tambaye shi. Amsar ɗaya yake ba su ita ce, "Ban sani ba." Sai misalin ƙarfe 9 na dare Hujera da ta ga zai mutu.
Ta ce su dakata. Ta zo dab da shi ta ce, Jadwal. Yana kwance rab da ciki, bayansa ya yi ruɗu-ruɗu. Ya ɗago, idanuwansa na gani dishi-dishi, baya gane komai sai an zo dab da shi. Idanuwansa na buɗewa ya ga Hujera, ya sake mai da fuskarsa ƙasa, hancinsa na gugar ƙasa. Ta ce, na san kana ji na, me yasa kake da taurin kai ne? Ka fi so ka mutu da ka faɗa min inda Ashina take da mutane na? To idan ka mutu, yaya kake tunanin makomar rayuwarta? Haukacewa, karuwanci, ko kuma binne kanta za ta yi, alhali akwai rayuwa tare da ita? Tabbas cikin hudun da na lissafo sai ɗaya ya faru a kanta. Jadwal ya kasa furta komai sai zuciyarsa ke jijjiga kamar ta yi tsalle ta baro gangar jikinsa. Ta ci gaba da cewa, Jadwal, kana faɗa min inda Ashina da mutane na suke, na yi alƙawarin zan jiyar da kai daɗi a gidan nan, zan mantar da kai rayuwar kuncin da kai a baya, zan mai da kai tamkar ɗan da na haifa da cikina, zan dasa soyayyar uwa da ɗa a tsakanina da kai. Wani ihun baƙin ciki Jadwal ya fasa tare da murginawa, ya ɗaga kansa ya buga da ƙasa. Lokaci ɗaya ya ɗauke numfashi. Da ta ga haka sai kawai ta fice daga ɗakin. Misalin ƙarfe 2 dare ya farfaɗo, har lokacin idanuwansa dunƙule suke da hawaye, gashin idanuwansa yana da sabon kuka. Tana jin farkawarsa ta sake shigowa ta zauna. Bayan wani shiru da ya kawo musu ziyara ta ce, Jadwal, na san kana ƙaunar mahaifiyarka Banuja kuma kana so ka ganta. To ba ta ko ina, tana hannuna, don haka ka gaya min ina Ashina, ni kuma zan baka Banuja. A hankali wuyansa ya soma tasowa, halau duk wata halitta da ke fuskarsa sai da ta buɗe. Yana mata wani irin kallo. Ta murmusa ta ce, na san za ka yi mamaki cewa Banuja na hannuna. To tun daga farkon abin da ya faru duka tugguna ne. Hallau babu wanda zai gane abin da na shirya, domin na yi girman da asiri na ba zai tonu ba. Ɗan shiru ta yi, ta kai dubanta ga Jadwal, duk da ta san ba zai iya komai ba, amma ta tsorata domin fatar kansa ce ke kumburowa. Nan ta sauke ajiyar zuciya ta ɗaura masa zancen da cewa shekaru 25 da suka wuce na haɗu da Banuja a social media. Jadwal, daga ranar na gano tana da abin duniya na ƙwallafa raina. Haka na yi faɗi tashi ina shiri na har na yi nasara ba tare da wani kuskure ba. Hallau mahaifiyarka ta yarda da ni sosai a matsayin babbar aminiyarta, amma al'amarin ba haka yake ba. Ni annoba ce cikin rayuwar Banuja ta duniya. Kansa na tangal-tangal ya faɗi ƙasa, azaba da baƙin ciki mai warware imani suka dira a zuciyarsa. Jinin da ke gudana a jikinsa tamkar tafasasshen ruwan zafi haka yake zagaya masa. Bakinsa rawa yake sosai, amma harshensa baya iya sarrafa magana. Ta murmusa ta ce, ka ji kamar a tatsuniya ko wani littafi ko? To wannan al'amari ya faru ne ta hanyar kafar sada zumunci na WhatsApp. Banuja na da matuƙar wayo, ba ta da saurin yadda da mutane, amma na ba ta dama shekaru 9 ina kiwonta. Sai da na san ciki da wajenta na tura mata jini. Idan za ka iya tunawa, kusan hauka ta yi lokacin da jinin ya ishe ta, kuma ta ce za ta iya sadaukar da komai domin ta samu lafiya. Amma ina, makarin yana hannuna, sai da na so sannan na kawo mata magani ta warke. A lokacin ne ta fara yadda da ni, na shiga ranta sosai, na san danginta, na san masu santa. Daga nan na canja salon wasana. Ta yadda koda Banuja ta fahimta ta karyata ni, hankali ba zai iya ɗauka ba. Bare ma na yi amanna ba za ta fahimta ba, kasancewar na shimfiɗa tabarma na yi kane-kane a zuciyarta. Haka dai ta labarta wa Jadwal komai tun daga farkon haɗuwarsu da Banuja da yadda ƙawancensu ya samo asali a social media har zuwa lokacin da ta haukatar da ita. Jadwal sam ya kasa fahimta, ballantana ya bambance a duniya yake ko kwa lahira. A hankali ya ji gobara na neman tashi a zuciyarsa, wanda ruwa baya iya kashe ta har abadan duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. Astaghfirullah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Su ne suka ringa yi masa yawo a kokon kansa, domin fitinar da yake ji bala'in yayi girman da ba shi da fassara. Hallau a galabaice dube ta, amma kaddarar maganarsa ta yanke a duniya, sai dai ya ji amma baya iya magana. Zuciyarsa gaya wa ruhinsa take, Allahu akbar, annabi yayi gaskiya da yayi wa al'umma gargaɗin cewa ka shaidinku da zato, domin haƙiƙanin gaskiya zato shine mafi ƙaryar labari. Gashi yana faɗa da cewa zato zunubi ko da ya zamo gaskiya. To amma me yasa zuciyoyi ba sa fahimtar abin da annabi ke faɗa, bare su yi aiki da hadisin? Ashe kuwa ƙalubale ne gare mu bil'adama akan zato da yadda da labarin ƙarya da yanke hukunci akan gaibu.
Wanda Allah da kansa yake cewa babu wata rai da ta san gaibu face ni. Yana wannan tunanin Hujera ta sake katse shi da cewa da ragowar lokaci cikin kwanakin da na tsara mutuwarka, ka gaya min ina Ashina, idan ba haka ba zan jiyar da kai sabon nau'in azaba ba tare da kowa ya sani ba, kuma ko da an sani ba zai yi tasiri ba saboda ina da kuɗi. Sanin kowa ne su ake bautawa. Wani uwarsa in na buƙata zai bani na bashi kuɗi, don haka zaɓi ya rage naka. Idan ma baka yi ba, na yi alƙawari cikin kwana 3 zan sa a kawo ta gabanka a yi mata cin akuya. Ko da ka ki gani dole ka ji sautin kukanta, kaga kenan za ka yi bawan baƙanin, ka rasa uwa kuma ka rasa ƙanwa. Kawai ka gaya min inda take salin alim, ni kuma zan cika maka alƙawuran da na ɗaukar maka na jiyar da kai daɗi. Jadwal tamkar daga wata duniya yake jin surutan Hujera na silalo masa a kunne yana ratsa ƙoƙon kansa. Ta yi murmushi ta ce za ka tashi bayan ka dawo daga duniyar sumewa. Amma ina zancen ya sha bamban da tunaninta, domin har safiya ta waye ko motsi Jadwal bai yi ba. Ta firgita yinin saboda ta yi imani Jadwal na mutuwa ƙaryarta ta ƙare, domin muradin ranta Mahasin zai iya mutuwa shi ma. Tunda Jadwal ne kaɗai ya san inda Ashina take tare da mutanenta. Jama'ar da ta kira suka tallafe shi tamkar gawa, jikinsa na tsiyayo jini, haka suka saka shi a mota suka kai shi asibiti. Wani abun ban haushi da sanya talaka kuka shine babu wani ɓata lokaci ko tambayar police suka karɓe shi, tunda sun ga masu da shi ne. Da talaka ne zai ga bincike da wulakanci tare da karanto masa dokoki da ƙa'idoji wanda tabbas sai ya cika su kafin a karɓi mara lafiyar. Saɓanin mai kuɗi da ko bin layi baya yi cikin hukuncinsa bare bin ƙa'idoji. Allah sarki talaka bawan Allah, a kansa kaɗai dokar Najeriya ke aiki a kowane fanni na sha'anin rayuwar yau da kullum. Haka ne suka fara duba Jadwal ta hanyoyin da ya kamata. Bayan wani lokaci Jadwal ya sauke numfashi mai haɗarin zafi ta hancinsa, amma bai farka ba. Kwakwalwarsa ta tuno lokacin da yake cewa daure Ashina. Ta yi magana cikin wahaltacciyar murya, kuskurenka ne yaya, sai da na gaya maka mu tsere, saboda ba komai babba ke faɗa ya kasance daidai ba. Wata zuciyar ta sake karanto masa jawabin Hujera, ka zaɓa Banuja ko kuma Ashina. Sake sumewa yayi ba tare da zaɓen ɗaya ba, domin kowaccensu yana son sanin wani hali take ciki. Mahasin daga kwance yake yana wani wahaltaccen amai, kuma ba komai yake amayarwa ba sai jini. Faɗi yake, ki zo na gaya miki Fatini, zan mutu idan baki zo ba. Shema hankalinta duk ya tashi, ta shafi ƙaramin cikin da ke jikinta, ta ji tausayinsa ya kama ta. Zuciyarta ta tambaye ta yaya ɗanta zai kasance idan ya tarar mahaifin da ya yi da shansa ya mutu. Anya za ta rayu idan babu uban ɗanta ko kuma ‘yarta a duniya? Cikin kuka ta kwanta a ƙirjinsa ta ce, ba za ka tafi ka bar mu ba bro, ba za ka tafi ba. Hujera kuma bayan an yi admitin ɗin Jadwal ta baza jama'arta tare da albishirin naira miliyan 10 ga dukkan wanda ya kawo mata ƙanwar maraya. A ɓangaren Ashina kuwa bayan sun rabu da Jadwal sosai take rusa kuka tana tarjiya, babu abin da take gani sai irin soyayyar da ɗan uwanta ke mata da kuma faɗin da yake cewa ki gudu Ashina, Ashina ki gudu. Sai da suka yi nisa cikin daji sannan suka ajiye ta. Da kanta ta yi wa kanta tsirara ta ce ku yi ƙoƙari ku yi abin da kuke so na koma gurin ɗan uwana, idan na rasa shi zan mutu kafara. Dariya suke yi suna ƙyalƙyalawa suna nuna yadda jikinta yake suna jin daɗi, amma ta yi nisa ba ta jin kira. Haka take haɗa hannuwanta biyu tana bin su, bata damu ba, ita kawai yayanta take ji. Suna haka har hadari ya haɗu suka fara murnar wasa zai yi daɗi. Tsirara suka koma, wani ya ce ke a tunaninki haka za mu yi wasa babu ɗan aike? Murya na rawa ta ce menene ɗan aike, ku gaya min zan aikata komai domin fansar ran yayana. Wani daga cikinsu ne ya ɗaga mata gira ya ce matso nan na nuna miki. Babu tsoron komai ta soma takowa zuwa gare shi, ta faɗa masa ya matse ta a jikinta sannan ya saki wani goron numfashi. A hankali ta ce don Allah ka yi sauri kar wani abu ya sami yayana. Hakika idan akwai abin da ya fi budurci za ta bayar domin ceto rayuwar ɗan uwanta. Jin ta yi shiru ta tafi duniyar tunani yasa ya daka mata tsawa ya ce me kike tunani ne haka? Wata bakar guguwa ce ta taso daga sama, baka ganin komai sai tarin ledoji da wata iska mai ƙarfin gaske, amma Ashina bata fasa yawatar da niyyarta ba. Abin mamaki sai kawai ta ga jini ya fallatsa a fuskarta, al'aurar mutumin da ke gabanta ta cire gaba ɗaya. Baya ta ja da sauri, tsoro ya kama su gaba ɗaya domin babu kowa a gurin sai su. Tambayar da zuciyoyinsu ke daka musu tsawa da ita shine wane ne, wane ne? Ga jini sai malala yake yi ba tare da samun amsar da za su ba zuciyoyinsu ba.
Suka fara jin ihun takobi, amma ba a ganin kowa. Daga sama wani daga cikinsu ya ce, "Wayyo, an cije ni, ku taimake ni don Allah." Juyawarsu ke da wuya suka ga harshe ya zazzago ƙasa, yana turjiya, idanuwansa na neman fitowa ƙasa. Sai da ya ɗauke numfashi sannan aka yadda shi ƙasa. Hallau ba sa ganin kowa. Ganin haka sauran biyun suka fara neman tserewa. Sosai suka yanki daji a yadda suke tsirara, ita kuwa Ashna na rungume da hannuwanta, bata ma san kalar tsoron da take ji ba, haka zalika bata gasgata shiru take yi ko kuwa kuka take yi, ta ma kasa tantancewa. Sai da gardawan nan biyu suka yi gudun kilomita 40 babu mai bin sawunsu. Guda ya jingina bayansa jikin icce ya mai da numfashi sama-sama, wani dogon hannu siriri aka tura, babu gangar jiki ya jawo shi sai gaban Ashna. Aka dinga yagarsa ana cewa, "Ga ta nan, kai abin da za ka yi." Ashna ba ta jin maganar hannun, haka kuma ba ta ganinsa, mutumin kawai take gani, jini na fita daga jikinsa. A wahalce yake cewa, "Ku daina yagata don Allah, wallahi na daina, sanya mu aka yi, wallahi Hajiya Hujera ce, ba mu bane." Can ta ga ya fara harbe-harbe yana kakarin mutuwa har ya ɗauke numfashi, sai kuma aka goce da ruwan sama. Amma tsabar tsoro Ashna bata san ana ruwa ba. Daga baya ta ga wani kyakkyawan saurayi fari tas mai bala'in kyau. Nan ya miƙo mata farin zani ya ce ta rufe jikinta. Baya ta ja, ya ce mata, "Kar ki ji tsoro, ni ne Annur." Baya ta sake ja kaɗan, da ƙyar cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah ka taimake ni." Ya yi murmushi zai yi magana kenan sai ga ɗaya gardin an kawo gabansa. Kunnensa aka cire tare da yi masa datsar dankali. Ashna kuwa sumewa ta yi bayan ta furta, "Saura kuma ni." Kamar walƙiya Annur da Ashna suka ɓace ɓat daga wurin nan. Mai sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan ƙayataccen labari naku mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asmina Ziyan ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take.